Yau da 'yan watanni kenan dai da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauki wani sabon ƙudurin doka wanda ya tanadi yin sassauci ga sharuɗa da matakai na kafa kamfanoni da masana'antu a Nijar. Wannan kuwa da nufin baiwa masu saka jari na ciki da wajen ƙasar ƙwarin gwiwar zuwa ƙasar domin zuba jari don girka kamfanoni da nufin samar da kuɗaɗen shiga ga aljihun gwamnati da kuma ayyukan yi ga jama'a, musamman matasa. Malam Abdullahi Abubakar shine babban magatakar ma'aikatar kasuwanci na ƙasar Nijar da ke kula da wannan tsari.
Bisa sabon tsarin gada ake na ana ta bisa gare shi, akwai wani kundi wanda ake ce ma code d'investissement, kamar wani kundin tsarin zuba jari ne da ke sa irin wannan duk wani mutumin waje da ke so ya zo ya gina kamfani nan wurin, sai ya zo ya kawo abin gakin shi, dossier kin shi ya aje, in ya so a diba a gani irin wannan a bashi dama wadda za a sa ya zo ya aza kamfanin shi. Wannan dama an bashi ita tana sa kamar zuwa kamar shekaru hakan ga wanda ba zai biyan wani lanho ba.
Bai haraji.
Bai biyan haraji. Don ku duk kayan da zai kawo kuma wanda zai sa ya gina kamfanin, su ma irin nan bai biyan kuɗin duwan. Yanzu shi wannan takarda wadda ke ba da duka izini a samu a zo a buɗe wannan kamfanin, gwamnati ta ƙara mishi gyaran huska wanda zai sa kuma mutane da yawa yanzu ke sa mutanen gida koko na waje za su zowa su kawo jarinsu su gina kamfani na wurin Nijar, su gina kamfanin suna wurin, a ba su wannan abin gakin mai ake cewa exoneration don industry ta ci gaba.
Ƙaramar hukumar Libore ta jihar Kolo a yankin Tillabéri, ƙasa da kilomita 15 da birnin Yamai. Yankin da ke cikin cikakkiyar kwanciyar hankali da kyakkyawan yanayin tsaro na daga cikin yankunan ƙasar ta Nijar da suka fi cin moriyar wannan tsari na girka kamfanoni, kamar da yadda Madam Mariya Sale, magajiyar garin ta Libore, ta bayyana mana.
Wannan kamfanin da suna nan a Libore, sai in ce na gode Allah. Akwai ƙananan kamfani, akwai babba kamfani, akwai duka wannan kamfanoni, akwai sukircici, akwai kop, akwai takalma, akwai tomate, abin da dai muna mutanen na amfani da shi akwai duka cikin garinmu. Kan wannan kamfanoni yara matasa suna nan ga aiki, akwai yara mata, akwai yara maza suna nan ga aiki kenan. Kamfani cikin gari alheri ne, saboda garin da akwai yara suna aiki babu sata, babu sha kwaye-kwaye, babu miyagun ayyuka. Saboda haka ina goda Allah da mun samu wannan kamfanoni cikin 'yan garinmu Libore. Wani cira da ina cira ga zuwa matasa, sai in ce su tashi da kwana. Kananan kamfanonin da babban kamfanonin akwai aiki da yawa, su bi da aiki, su tashi da kwana mu ji na kasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masoya maza da mata, barkanmu da yau, barkanmu da safiya, da fatan dukkaninmu mu yi safiya lafiya, muna cin koshin lafiya. Kyakkyawan fata na alkhairi insha Allah. Sako ne a gurguje zuwa ga majalisar mu ta ceton ƙasa. Sako ne a gurguje zuwa ga babanmu Ali Lamine Zeine. Akwai wata minister, ina ganin kwana-kwanan ta fara aiki. Tana son ta ɗebe mana ranar Juma'a. To kak mu manta, mu fa musulmai ne. Kuma ranar Juma'a rana ce ta idin musulmi ta sati-sati. Magana ta a ɗebe ranar Juma'a bai taso ba. Ita za ta yarda a matsayinta na Kirista a ɗebe ranar Lahadi? Za ta yarda? Ku tambayta in za ta yarda. To mu ƙasanmu ƙasar musulmi ce, kuma ƙasashen musulmi da muka sani ranar Juma'a ba su aiki, kuma ranar Asabar ba su aiki. To don haka a dakatan mana wannan minista. Idan za ta kawo mana cikas a addinin mu, mu ba ƙyalƙyali ba ne a gaban mu, wani gine-gine, wani izin izin ba shi ba ne gaba gare mu, addinin mu shine gaban mu. Addinin Islam shine gaban mu. Da haka a ja mata kunnuwa ta gane cewa nan fa ƙasar musulmai ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.